A'udhu billahi, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna ɗauke da zazzafan saƙo a mai ɗauke da gaɓoɓi aƙalla guda biyar zuwa shida. Abu na farko, akwai mai da martani zuwa ga jawaban ɗan tsohon Ba'aujare. Dalilin da ya sa za ku ji muna sanya musu suna irin haka, sakamakon wato a gaba ta biyu ita ce za ta bayyana wannan dalilin. Shi ɗan tsohon Ba'aujare wanda yake ganin kamar akuyarsa, wato ainihin tarkonsa ya kama barewa, bai san cewa tarkonsa ya kama kura ba. Wato me yasa na faɗi haka shine, lokacin da aka yi wa mahaifinsa tahaddi sakamakon nuna kansa da mahaifin nasa ya yi, shi ba tsohon Ba'aujare ɗin, wato aka ce masa idan har ya shirya kuma yana ganin abin nan da yake magana a kansa ya yarda da shi kuma shine gaskiya, to za a fito da Malam Lawan, ko kuma za a shawarci Malam Lawan, ko za a nema daga Malam Lawan ya fito, shi ma ya fito, sai a saka lokaci da guri a zauna domin a tantance aya da tsakuwa, domin inda ba ƙasa na ake gardama kokawa. Da ya san cewa ya sha aradu, ya ɗebo ta da faɗi, ya ɗauki abin da ya ɗauki abin da ya ƙarfin bakinsa, wato sai ya turo ɗansa domin wato ya tare masa faɗa, inda ya ƙoƙarin shiga cikin mutuncin wanda yake baiwa da kariyar ta hanyar cewa ai mahaifin Malam Kakisu ma ya yabi wannan baban nasa, sai dai kash, sai yi mantuwa, domin hatta Inyas ya yabi Shekul Islam Ibn Taymiyya, wanda ya sa sun daina zagi Ibn Taymiyya ko sau ɗaya. Sharif Saleh na Maiduguri ya yabi Ibn Taymiyya, ya yabi Ibn Al-Qayyim, wanda ya sa ba sa zagin su a ko ɗaya. Wannan ba zai taɓa zama hujja ba. Sannan sai ya ja kafarsa har inda ta kai ga cewa ya yi yunƙurin cin gyara ta fuskar Larabci cikin nassin da Malam Kakisu ya karanta cikin littafin Jawahir Rasail, sai dai garin yawa Malam Kakisu gyara sai wato haƙoransa suka cakiya shi, shine sai kuma ya kama yi wa Inyas gyara, wanda shine mai kuskuren, shine wanda bai fahimci karatun ba. To Allah ya sauƙi. Da haka har yanzu tahaddi yana nan. Idan so kake ka zauna da Malam Kakisu, to ai ga irin mu nan muna sauraron ku kuma muna jefa muku tahaddi a kullum. Da haka idan ka shirya, kiran waya ɗaya tak ya isa mu sanya guri da lokaci. Sannan dangane da batun abin da ya shafi wani abun kunya da na ji wancan tsohon Farfesa ya yi, a Farfesa mai abun kunya, wanda aka mayar masa da martani akan ƙarairayi da ya yi da maganganu na jahilci da rashin sanin me addinin Musulunci yake magana a kai, sai aka mayar masa da martani cikin girmamawa da mutuntawa. To amma saboda zafin martanin da ya ji, ya ga cewa lallai in zai ba da amsa fa sai ya koma makaranta, kuma gashi ya yi nesa da ita, tare da cewa an ɗauki wato ainihin matsayi na Farfesa an bashi. To nan da nan sai ya ɗebi ‘yan komatsansa ya garzaya zuwa kotu, ya yi ƙarar matashin sunna, matashin malami, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Malam Anas Idris Muhammad, domin wato ainihin a ƙwatan masa haƙƙinsa, wai ya ci mutuncinsa. To sai mu ce Allah ya kyauta akan wannan ƙadiyya. Sannan sai abu na uku dangane da khawarijawan Ƙadiriya. In na ce khawarijawan Ƙadiriya, ba ina nufin khawarijawan Musulunci ba, domin shi khawarij shine wanda yake wato fito na fito da shugaba. Ɗaya daga cikin manya-manyan usul ɗinsu kenan. Suna da usul masu yawa, amma wannan ɗaya daga ciki ne. Shine me sun yi fito na fito da wato shugabansu na Ƙadiriya wanda suka yi wa mubaya'a, wato khalifa, wato ainihin ɗan gidan mai kalangu. Allah Ubangiji ya kyauta. To shi wannan bawan Allah wanda shi ma kafarsa ta zame da akan wannan kadiyar wadda ta gudana har ta kai ga cewa ƙiyayya da jahilci ya ɗebe shi daga addinin Musulunci, wato ya ɗebe shi ya kai shi zuwa addinin Tatsine, daga addinin Tatsine an ɗebe shi an kai shi zuwa addinin Kiristanci. Yanzu an bashi shi da 'yan jarida domin ya wanke kansa akan maganganu da ya yi na tabbatar da cewa hatta masu Trinity su ma imani ne. Allah Ubangiji ya kyauta. Sannan sai abin da ya shafi gaba ta huɗu, su ne masu auren biza. Masu auren biza shine wani wato ainihin fikira da limamin Abuja ya taho da ita, wanda yake ziyartar ruɓaɓɓu daga cikin mabiya manhajin salafiya na ƙarya da kuma waɗanda suke kiran kansu 'yan izala, amma 'yan iskan 'yan izala. Domin me? Domin a yi ƙoƙarin a haɗin kai a tada wani sabon addini na interfaith wanda za a haɗa ɗariƙa da izala da wa'yancan 'yan salafiyyar ƙarya da kuma 'yan shi'a da 'yan tatsine da sauransu, a haɗa a zama ɗaya domin wato a cimma wata manufa wadda Allah Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya san abin da suke nufi da ita.
Wanda su ma wannan ƙadiyar da ta zo sai zama da ta tunkuɗe wannan wato ainihin ajanda tasu, ta bar su da wato ainihin 'yan kallo. Da haka muna gode wa Allah akan wannan. Sannan sai gaba ta biyar shine abin da ya shafi su Maɗatai, wanda a da suka janye hannayensu suka ƙi shiga cikin matsalar ka'in da na'in, har sai da aka yi musu turin je ka mutu. Menene turin je ka mutu? Shine sai aka ɗauko ɗan uwansu Shehu Sakawi na unguwar Madabo, sai aka sanya a gurin shi kuma sai matashin malami a ɓangaren sunna, ko ka ce babban malami mufassiri a umuman, wanda wato ainihin ya zo ya daka musu gumba a hannu, ya sanar da su ilimin da a da can ba su san da shi ba. Wannan abin ya tsaya musu a kokon rai, ganin cewa Sidratul Muntaha, magariyar tikewarsu ta ilimi wadda suke kira da Imamu Maliku a ɓangarensa na ɗariƙa, yau gashi a hannun wato ainihin malamin da in aka ce sunna gaba ɗaya a ƙasar nan zai shigo ne a cikin matasa, sai gashi ana daka masa wato ainihin gumba a hannu. Wannan abin ya sa ba yanda za su yi, dole sai suka shigo ciki domin su karɓi wannan malamin nasu. To sai dai kash, a ƙoƙarin da wato biri yake yi ya ƙure bishiya don ya birge masu kallonsa, a daidai lokacin kuma yake daɗa bayyana musu tsaraicinsa. Wannan shine abin da su Maɗatai suka yi. To dai a taƙaice daga ƙarshe, babu wani mutum wanda ya more a cikin wancan gungun ɗan auren biza ɗin, wato 'yan interfaith ɗin gaba ɗayan ka tattare dukkanin mabiya addinan ɗariƙun da shi'ar da tatsinan duka, babu wanda ya cimma burinsa, babu wanda ya sami yanda yake so kamar Titiɓiri. Domin Titiɓiri shine wanda ya samu abin da yake so. A yau babu wani malamin ɗariƙa, sagiran kana au kabiran, wanda ya isa yi wa Titiɓiri raddi face sai 'yan ɗariƙa sun zage shi, sun ci mutuncinsa, sun nuna wato ainihin ya yi raddin ne saboda ya ɓata mana rai, mu Ahlus sunna. To wannan mu abin godiya ne a gurinmu, shi kuma Titiɓiri shi ma kuma abin jin daɗi ne a gare shi, wanda a da 'yan ɗariƙa suna ƙyamatarsa kamar yadda mu muke ƙyamatarsa, amma sakamakon wannan ƙadiyya da ta faru suka haɗe da shi, sai ya zama na yanzu almajiran ɗariƙa su suke ba wa masu suka kariya. Ba zan manta ba cewa akwai wancan wato ainihin shehun nasa ɗan Koza, wani matashi nan ya yi masa raddi, sun masa ca, aƙalla za ka samu kwamen sama da 300 cikin 200 kusan 'yan ɗariƙa ne suke mai masa da martani, suna nuna ba sa tare da shi, suna tare da Tittiɓiri. In ka koma wajen ɓangaren Bauchi, wancan yaron Junaidu shi ma ya yi masa raddi bayan nan da ya ga cewa ana kwashe musu almajirai, wanda in ka je shi ma in ka samu kwamen 200 za ka samu 150 'yan ɗariƙa ne suke mayan masa da martani akan cewa ya yi ne don ya burge mu Ahlus sunna, dan an san mu kaɗai ne muka tashi domin bawa hadisan Annabi kariya, domin bawa ainihin addinin musuluncin da aka shekarar 1400 da 'yan kai ana yin sa wato har zuwa yau kariya. Wannan kenan. Saboda haka za mu ce a nan gurin mu ahli sunna a karan fari mu ne wanda za mu ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Sannan sai abu mutum na biyu wanda ku zai gode da wannan kadiyar ta dai dutsiya ya tashi ko yau kasuwa ta kwatse ɗan koli ya ci riba, shine Tittiɓiri, wato ainihin Masussuka, wanda shi ya samu abin da yake so na samun mabiya daga cikin 'yan ɗariƙu. Dama shi ko a mafarki bai taɓa sawa a ransa cewa zai samu mabiyi ko ƙwallo ɗaya daga cikin ahlus sunna ba, domin ahlus sunna a junanmu ma ba mu raga wa junanmu ba in wani ya fitar kafa, ballantana kuma wani ya zo da sabon addini wanda ba ma wanda aka taso aka ga ana yi na gargajiya ake ƙoƙarin a dawo da mutane ainihin sahihin addinin musulunci ba. Wannan ke na sauraka ba za mu saurara masa ba, kuma mu babu wata aƙida face ana karantar da mu ita da nuna mana haɗarinta, ko da ko wannan aƙida akan ta iyayenmu suke. Mu babu kara, babu ɗaga ƙafa, babu mujamala a cikin addinin mu. Wannan shine saƙon da nake so in isar, wanda yake ɗauke da tahaddi da hannunka mai sanda da kuma bayani akan takaitaccen abin da yake faruwa. A ƴan uwa, ina muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya albarkace mu da ku baki ɗaya. Su ma waɗanda suke kan wannan tafarkin masu son gaskiya daga cikinsu, Allah ya shirye su wato da shiryarsa, wanda kuma sun fahimci gaskiyar suke son suka zaɓi ɓata, to muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrin su, kuma wato ainihin ya saka musu da makamancin abin da suka kasance suna cikinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.